Ƙara wa rayuwarmu albarka, ya ƙara mana taimako, ya kare mu da mu da ‘ya'yanmu da matanmu da shugabanninmu da malamanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, kuma musamman jagoranmu na wannan lokaci. Yusuf Sambo Rigacikun, da mataimaki na biyu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da kuma shugaban ƙungiya na ƙasa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhuyi, da mataimakansa, da daraktan agaji na ƙasa da mataimakansa, da sakataren, da dukkan 'yan majalisa da kwamitoci a mataki na ƙasa da kuma dukkan jihohi da local government da rassa da ɗaiɗaikun mutane da suke ba da gudunmawa duka. Tayo akan zakka ɗin duka wannan babi zai magana gwargwadon hali tare da nusus, wato nasoshi waɗanda suke matina masu ƙarfi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To dama mimma yu'tamadu bihi awwalan, wato daga cikin abin da za a dogara da shi na farko fi shari'atul islam, kan shari'a ta musulunci, huwa al-masdar al-awwal, shine masdari na farko, ala wa huwa kitabullah. A saurara a ji, to wannan masdari na farko shine littafin Allah, wa huwa al-Qur'an, shine al-Qur'ani. Don haka mai wannan littafi da ya wallafa yakan fara gabatar da aya ga dukkan babin da ya zo. In akwai aya da ta yi munasaba da wannan babi, to yakan kawo aya ya fara da ita, sannan kuma hadisai su biyo baya. Don haka wani kuma babin ba a gabatar da aya a ciki, amma ana gabatar da hadisai. To amma wannan babi yana daga cikin babin da aka gabatar da aya a farko ko ayoyi da farko, sannan kuma hadisan suka biyo baya. Muna roƙon Allah taimake mai babu nasara da dacewa. Kamar yadda nake faɗi kullum, kira ga malama da muke tare da su a nan da almajirai 'yan uwana, da malama da suke nesa da almajirai 'yan uwana, in an ji wani kuskure to ƙofa a buɗe take da a ba da gudunmawa ta gyara don a gyara mu gudu tare mu tsira tare. Idan ko an ji daidai, to wannan taimako ne daga Allah, ba ƙwarewa ta ba ne. Allah Ubangiji ya taimake mai ba mu nasara da dacewa. Saboda haka ya ce, ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa umarni daga gare shi, wa aqimus salata wa atu zakata. Umarni ya zo daga Allah. Amarana Allah subhanahu wa ta'ala bi an nu'addi salata ala waqtiha ma'a ahkamiha wa hay'atiha mimma yajibu minha wa mimma yakunu sunnatan fiha. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu bayar da sallah akan lokacinta da kuma yanayinta da kaifiyar yadda ake yinta. Saboda haka, tare da sanin abin da yake wajibi ko sunna na ainihin sallah ɗin duka, ana da buƙatar musulmi ya san wannan don ya gane muhimmancin sallah. Sannan sai ce wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Inna salata wa zakat, wato lalle sallah da zakka, kathirun min al-amakin, da yawa daga cikin gurare, wato a cikin Alkur'ani, ya tiyani ka tau amani, suna zuwa kamar tagwaye ne. In ka jan ambata sallah, to za a ambata zakka. Saboda haka wannan wato yana nuna mana dukkansu abubuwa ne waɗanda suke wajibabbu daga Allah ga kowa. Saboda haka da mai dukiya da talaka, duka wani abu ya haɗa su ga baki ɗaya. Don haka illa anna salata yajibu ala kulli muslim an yu'mina biha wa yaf'alaha. Sai dai ita sallah ta zama wajibi akan kowane musulmi ya aikata ta, ya to ya imani da ta sannan kuma ya aikata ta. Walakin zakat, sai dai ita zakka, yutalabu min al-faqir al-iman biha. A wajen faƙiri ana neman yin imani da ita, wala yutalabu minhu ikhrajuha, amma ba a nemi ya cire zakka ba. Domin me yasa? Saboda ba da abin da zai cire. Don haka wannan ga wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi lafiya, wajibi ne sallah, ya santa akan yanayinta. Wajibi ne ya cire zakka ta dukiyarsa, ya santa, ya yi ta akan yanayinta. Amma shi wanda ba da shi, wajibi ne ya yi imani da zakkar, wajibi ne ya yi imani da sallah ya aikata ta, wajibi ne ya yi imani da zakka, amma ba wajibi ba ne ya aikata, saboda ba shi da abin da zai gabatar na zakka. Allah sa mu dace. Saboda haka wannan yana nuna mana ƙarfin sallah da zakka duka ɗaya ne, amma ƙarfin wajabcin sallah da lizimtar bawa ga sallah da kuma lizimtar da sallah ta yi wa bawa, to ya fi na zakka ga ɗan adam. Domin intabal ko kuma sarari da yake tsakanin sallah da sallah ga bawa ba daidai ba ne da na ainihin wato zakka. Idan muka duba ita kanta sallah, duk da wannan kusanci da wajabci da aka yi, akwai wani intabal, wani sarari da Allah ya ba da wanda ba a ba da shi ba a tauhidi. Shi tauhidi da yake shine tushe, daidai da ƙifta ido, idan ka bar tauhidi ka ce za ka huta, to Allah yana iya zara ranka a wannan lokacin. Idan Allah ya zare ranka, zuciyarka babu tauhidi a ciki, to kai ɗan wuta ne. Allah tsare mai kare mu. Amma kun ga ita sallah za ka yi ta, bayan ka gama ta ka shiga wata harka, kamar yadda yake gashi mun yi sallar magariba, kowa ya ci gaba da abin da yake gabansa. Wani yanzu ya rarraki mota ya kama hanya, wani yanzu ya ɗauki makamansa ya shiga daji farauta, Wani kuma yanzu ya kama hanya ya tafi gona don jira da makamantan irin wannan, da dai sauran ɓangarorin abin da kowa yake aikatawa. To saboda haka kaga akwai sauƙi na 'yan awanni tsakanin sallah da sallah. To idan muka duba, saboda ƙarfin sallah ya fi na azumi, ya fi na zakka, ya fi na aikin hajji, amma dukansu wajibabbu ne. Sai ka duba ka ga azumi daga shekara sai shekara ake yinsa na wajibi. Zakka daga shekara sai shekara ake yinta na ɓangaren dukiya, ko watanni na ɓangaren noma, ko wasu 'yan lokuta na ɓangaren sashen wani kuɗin da za a samu. Saboda haka kaga wannan akwai bambanci. Idan muka duba azumi shi ma sai shekara, aikin hajji sai shekara. To tunda akan zakka ce, to zakka ita dama wata dukiya ce wanda ake cire ta, haƙƙin Allah ne, wato daga cikin dukiyar musulmai masu imani. Idan ta kai nisabi, ta cika shekara, kuma mallakar mutum ne shi kadai, ba bashi a cikin mallakarsa ce, to mutum zai ba da zakka a cikin wannan dukiya ɗin. Ko da yake idan akwai dukiyar da take ta kai zakka, ko da ana bin ka bashi, idan kana da wata kadarar da in ta kama za a iya saidawa a biya bashin da ake binka, to wannan dukiya taka za ka cire mata zakka. Allah sa mu dace. Saboda haka idan muka duba zakatul amwali littijara, wato zakkar kuɗi na kasuwanci wadda mutum yake kasuwanci yake samu, la yukhraju minhu zakatu illa bistikmalis sana. Ba a cire mata zakka sai wannan dukiyar ta kai shekara. Saboda haka ko da ba kasuwanci ba, la'alla ahadaka rajulun mal, tana iya wani mutum ya baka kuɗi, zai iya wa kai kuɗin na da aka baka kai nisabi, to babu zakka a ciki sai baɗi. Hakan nan da za a yi maka a baka sadaka ko ka gada da makamantan irin wannan, to ba a ba da zakka cikin irin wannan dukiya sai ta cika shekara. Wato da dukiya ta kuɗi na kasuwanci da dukiya na dabbobi na kiwo, to ba a cire zakkarsu sai sun shekara guda. Amma dukiya ta kayan noma, to ya danganta da irin abin da aka noma ɗin, daga lokacin da aka shuka zuwa girbe shi. Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hisadihi, ku ba da haƙƙin abin da aka noma lokacin da aka girbe, ma'ana an gyara shi gabaki ɗaya, to sai a ba da zakkarsa. To saboda haka za ka samu ba zai wuce 'yan watanni ba, duk wani abin da aka noma, komai rashin nauyin nunarsa, da wuya ya kai wata 6 ko ya wuce wata 6. To kenan kaga zakar kayan noma ba ta kaiwa shekara kafin a cire ta. Sannan akwai kuma dukiyar da za a iya samunta, la yuntazaru ila ikmali sana, ba za a saurara a ce sai an cika shekara ba. Matuƙar an same ta, to za a cire zakarta. Shine kamar abin da ya shafi ma'adinul ard, wato ma'adanai na ƙasa da ake tonowa, kamar irin su zinare, su lu'ulu'i, su azurfa, su duwatsun na akwamari, kwaranda, zeko, mandula da makamantan irin waɗannan. Idan mutum ya tono ya sayar da su, Suka kai nisabi, to zai ba da zakka ta wannan dukiya a take. Hakan nan idan mutum rikazi ya tono, ma'ana wani ajiyar mutanen da mutum ya tono, shi ma ya saida zai ba da zakka a wannan lokaci. Saboda haka su ba a jiran su kai shekara a wannan lokaci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To wannan yana nuna mana wajabcin ko kuma nauyin ƙarfin wajabcin zakka a dukiyar masu imani. Domin ba mai cire dukiya a zakar dukiyarsa sai mutumin da yake da imani. Tajidu musliman yadda Islama, kana iya samu wani musulmi na yana idda musulunci, amma la yukhraju zakat, baya cire zakka. Da za ka samu wanda baya cire zakka, ka ce masa shi ba musulmi ba ne, sai ya ta musu. Don me za ka ce masa ba musulmi ba ne? Saboda dalilai ga su kamar haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salat. Wato bambanci mu da mu da kafirai, bambanci da yake tsakanin mu da kafirai sallah. Man tarakaha faqad kafara. Wanda ya bar sallah ya kafarta. To in dai mutum tun da yadda al'amari yake ba in dai ba, tun da yadda al'amari ya tabbata akan cewa wanda ya bar sallah ya kafarta, to mutumin da yake wasa da sa'a zakka baya cire ta, shi ma ya kafarta. Saboda haka dan annabi sallallahu alaihi wasallam ce la salata limani'i zakat, wanda yake baya cire zakar dukiyarsa to ba shi da sallah, sallarsa ba ta da amfani. Wala muta'addin fiha, ba ma da baya cirewa ba, har wanda yake wasa da cire zakar, in ya cire ya gugutsura ta ba ta da amfani, ya yi ta kamar ya watsar da ita. Da na sallallahu alaihi cewa idza waqtum fagunu aw kama qala rasul sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan za ku ba da, ku bayar da abin da zai wadatar da mutane. Amma wani haka zai tsatsanka ta 1,000 1,500 500, 2,000 haka ita ba da. Wato kaga wannan an gutsutsura ta ba a yanda ya kamata ba. Wajibi ne ga wanda Allah ba su dukiya su yi ƙoƙarin bin ƙa'ida na cire zakka in ana so a zamanto ana cikin musulunci. To ba ma wannan ba, aya da kanta ta tabbatar mana. Allah ya ce wa wailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Yace azaba ta tabbata ga mushrikai. Su ay mushrikan? Alladhina la yutuna zakata, suna da ba sa ba da zakka, wa hum bil akhirati, su dangane da lahira, hum kafirun, sun kafirce batun lahira. Saboda haka kaga wannan ma ta'kid ne nassan bi anna man lam yu'addi zakata malahu, wanda bai ba da zakar dukiyarsa ba, kaga wannan mutum ya zamanto za a iya kiransa kafiri. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wajibi ne kenan idan kana da dukiya ka cire. Idan baka da dukiya, wani yana kusa da kai yana da dukiya zai cire zakka, to ka ba shi shawara. In na shawara ne, na umarni ne, ka ba shi a cikin yadda al'amari yake. Ku duba saboda ƙarfin zakka, sai na Umar, sai na Abubakar lokacin da ya zama khalifa, ya zare ido ƙwarai da gaske akan cire zakka. Sai na Umar yana nuna kamar alamar tsananin ya yawa, sai ce a'a, ina son gaya maka, duk wanda ya saba ba da zakka a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da da baibaye ne ko rande irin na daura dabbobin da ya saba badawa, ya ƙi badawa a wannan lokaci, wallahi zan yaƙe shi.
Saboda haka kenan wannan yana nuna mana mahimmancin zakka. Kuma ita zakka haƙƙi ne na Allah, ba naka ba. Kuma Allah sai da ya ware maka wanda za ka ba su, ba kai za ka zaɓa wa kanka ba. Saboda haka kaga in ka ɗauki zakka ka bayar da ita ba ga ɗaya daga cikin wanda Allah ya ce a ba su ba, kaga zakarka ba ta yi ba. Saboda haka muna roƙon Allah taimake mu, ya ba mu nasara, ya ba mu dacewa. Ko muna jan hankalin 'yan uwa musulmi, duk wanda Allah ya masa arzikin ba da zakka, to ya ƙoƙari ya yaƙi shaiɗan don ya cire zakka wannan dukiya, don saboda kar ta zame masa bala'i ranar tashin alƙiyama. Allah ya tsare mai kare mu. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma umiru, su masu imani ba umarce su da komai ba, illa li Abdullah, sai dai su bautata wa Allah, mukhlisina, suna masu tsarkakewa, lahu ga Allah addini, wato shi addinin, ma'ana a tsarkake addini saboda Allah, kar a haɗa Allah da wani, kar a yi don a burge ko don a yaba ko kuma dai wani abu da ya kama da haka. Allah ce kar ku yi haka. Kuma bayan kun tsarkake ibadan nan, hunafa'a, ku kauce barin min duk wata hanya da za ta yi muku tarnaƙi ta hana ku isa bin hanyar Allah, to ku watsar da irin wannan hanya, ku dawo ku bi hanyar Allah ta ƙwarai. Bayan haka sai na cewa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah, wa yutuna zakata, kuma suna ba da ainihin zakar dukiyarsu. Wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini wanda yake karfa, tsayayye, mai kake. Idan muka duba aya ta farko, ta tabbatar mana da rukunai guda biyu min arkanil Islam. Rukuni na farko as-salatu, rukuni na biyu az-zakatu. Wannan aya ta biyu zakarat lana salasa arkan, ta ambata mana rukunai guda uku. Al-awwal at-tauhid, ta yi bayanin tauhidi, shine ibada al-ubudiyya allati la tuqaddam illa lillahi wahdahu, ba a gabatar da ita ga kowa sai ga Allah shi kadai. Saboda haka wannan aya ta yi bayani akan tauhidi, sannan ta yi bayani akan sallah, ta yi bayani akan zakka din. Saboda haka hadhihi al-ahkamu salasa, wayannan hukunce hukunce guda uku, as-sabita, wanda suka tabbata bi nassin min al-Qur'an wa nassin min al-ahadith, nassoshi na al-Qur'ani sun tabbatar, nassoshi na hadisai sun tabbatar. Saboda haka wannan wajibi ne kenan a lura da haka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki sai ya bayyana mana cewa khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. To nan ayoyi guda biyu na farko an nuna mana wajabcin zakka akan kowane musulmi namiji da kowace musulma mata, yaro ko babba. Idan ya mallaki dukiya to wajibi ne ya cire zakka. To wannan aya ta uku da aka kawo sai ana nuna mana falalar zakka ɗin. Don mutumin da yake daurewa ya ba da zakkar dukiyarsa, to yana nema wa kansa tsarki, yana nema wa kansa ado, yana nema wa kansa kwalliya, kuma irin wadda ta dace. Amma idan mutum ya zamanto yana da dukiya ya ƙi ba da zakar dukiyarsa, kana ganinsa da kyawawan kaya ko mota ko gida ko wane ne, ƙazami ne. In kana neman ƙazami, in ka samu mutumin da Ya ƙi ba da zakar dukiyarsa, komai adonsa ƙazami ne. Na biyu, in kana neman ƙazami ka samu wanda baya wankan janaba, komai iya adonsa ƙazami ne. So da haka kun ga irin waɗannan ƙazanta ba sa rabuwa da mutum sai ya yi abin da Allah ya ce. Me aka ce akan zakka? Ikhrajuha fi waqtiha, a baya da ita akan lokacinta. Saboda haka wancan kuma al-ghusl inda wuqu'il janaba, yin wanka lokacin da za a janaba ta samu. To kaga idan mutum ya wanka ya tsarkaka, amma idan mutum bai wanka ba ya huto, ba ka iya ganewa ya yi ko bai yi ba, amma Allah ya san ƙazami ne wannan mutum. Shi yasa in ka dubi kafiri, duk irin sabulun da zai saya mai tsada, ko mai da zai shafa mai tsada, ko wani turare ma zai shafa mai tsada, to rashin wankan janaba sai ya bayyana shi, sai ya bayyana ƙazantar, zaka ji yana ƙarni. Musamman idan aka zo aka samu lokacin gumi ya haɗa gumi, to sai ka ji wannan ƙarnin. Ƙanshin turaren daban, ƙarnin ƙazantarsa daban. To haka yadda al'amarin yake. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Don haka wajibi ne ‘yan uwa musulmi kowa ya lura ya gane cire zakkar dukiya wato tsarki ne ga mai dukiyar, sannan tsarki ne ga dukiyar a cikin yadda al'amari yake. Saboda haka dalilai sun bayyana cewa dangane da mutum da yake cire zakka da wanda baya cirewa. An yi bayani wata rana an yi wata gobara a cikin manya-manyan kasuwannin ƙasar nan. Akwai wani mutum da aka san yana cire zakar dukiyarsa. Shagunan kowa ya ƙone, amma nasa lafiya lau, babu wanda ya samu dukiyarsa. Saboda mai ya tsara haƙƙin Allah, Allah ya tsare masa dukiyarsa. Sannan 'yan kwanta-kwanta sun taɓa tare wani mutum wanda yake shi ma mai ƙoƙarin ba da zakar dukiyarsa, ya taho a irin waccan mota da ake ce German mistake, irin marsandi ɗin nan, da kayansa da kuɗaɗe a mota da wasu takardunsa. Wannan 'yan kwanta-kwanta suka tare shi, suka ce ya huto, ya huto, ce buɗe boot, ya buɗe boot. Suna bincike, suna duddubawa, sai suka ga sunan wannan mutumi a rubuce a takarda. Suka ce wannan takarda ce takardunsa ne. Kai ne wane? Ya ce ni ne wane. Kai ne wane na gure kaza? Ce eh, shi ne. Suka ce rufe motarka, ba za mu taɓa dukiyarka ba domin kana cire zakar dukiyarka. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsare masa. To lallai ne jama'a mu sani cire zakar dukiya tsarki ne ga dukiyar, tsarki ne ga mai dukiyar. Saboda haka ita kuma zakka idan mutum ya ƙi cire ta, to sai ta cire kanta da kanta tare da riba. Wataƙila za ka iya cire zakka a dukiyarka miliyan 10, sai ka ƙi ba da miliyan 10 nan, kana ganin kamar kuɗin ya yi yawa. To ana nan sai ka ga jarraba ta zo, sai ka ji an ce maka wani ya asara ta miliyan 100. Kaga zakka ta hota kuma har ma da riba. To da a ce wannan abin da aka yi maka ya cire zakar, zakar ta ciru, babu bita da kullun da zai biyo ba a gare da ka yi sa'a. To amma duk da wannan asara ta kuɗi da ka yi wanda aka rasa su, to wannan haƙƙin na zakkar yana kanka ranar tashin alƙiyama.
Yanda za a girmama jikinka gwargwadon yawan kuɗinka duka gaba ɗaya, a mai da su ƙarafu, a mammanna su a jikinka, a dinga ɗanɗana maka wuta, kana jin ta a jikinka gaba da baya, gefe da gefe. Allah Ubangiji ka tsare maka kare. Jama'a, a guji rowa, rowa bala'i ce. A ce wanda ya baka dukiya ya baka miliyan 40, sai aka ce ka ɗauki miliyan 1 ka wada, ka ce ta yi yawa. Anya mutum bai wa kansa mugunta ba? Ai ko a Hausa ana ce ba a hana wa maba da rago fata. Mutum ne ya baka rago ya ce da Allah wannan ka yanka ragon nan ka bani fatar, sai ka ce kai ina ba zan baka ba. Anya baka yi kanka wauta ba? Kai Allah ya tsare mai kare. Saboda haka bayan Allah masu dukiya ta kasuwanci, bayan Allah masu dukiya na ma'aikatan gwamnatin da aka kimshe kuɗaɗe a banki, masu dukiya na kayan noma, masu dukiya na kiwo shanu. Kaje mutum a ce wani yana da shanu 1000 amma ba a cire zakka, wannan ba daidai ba ne. Ko kuma a ce an cire zakkar, waccan saniya ce an cire ta ita ce zakka, sai a ce to za ta kai nawa, za ta kai kaza, sai a ɗauki kuɗi sai a baiwa mutum, a ce wannan kuɗin zakkar saniyar da aka baka da ita zakka. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka cire zakka ba ta dawa wajen ka, koda da kyauta ne, ballantana ma a ce ka ganta a kasuwa ka ce za ka siyo. Ka cire zakkar akuya ko saniya ko raƙumi, wanda ka baya zakka sai je ya kai ta kasuwa ka gani, to ba za ka sayo ta ka ce za ka dawo da ita garkenka ba. Mamnu'un fi shari'atul Islam, an hana a shari'ar musulunci. To ballantana a ce za a yi wayo a bar saniyar ko a bar dabba ɗin a cikin dabbobi sai a ɗauki kuɗi a baka, wannan ba zakka ba ne. La salata limani'in zakat wala muta'addin fiha. Allah tsare mai kare mu. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne mu mai da hankali mu tsara dokokin Allah domin samun natsuwa da kuma samun kwanciyar hankali da kyakkyawan sakamako a wajen Allah. To an nuna mun lokaci yayi, za mu tsaya a nan da fatan abin da na karanta daidai a matsayina na almajiri, Allah ya ba mu ladansa. Wanda na yi daidai, Allah ya ba ni ladan abin da na karanta na karantar, sannan ko kuma Allah ya ba ku ladan ji da sauraro da kuka yi akan wannan karatu da muka yi. Allah ya haɗa mu cikin lada, ya tabbatar da mu a gidan aljanna. Muna yi wa junanmu barka barka dangane da haƙuri da juriya da muka yi akan gabatar da irin waɗannan ayyuka. Allah ya sa mu dace. To bisa lura dama idan muka zo ƙarshe mukan tsaya a ba da dama inda tambayar da za a yi sai a yi, wadda zan iya amsawa na amsa, in kuma ba zan iya ba sai mu ta wajen malama na gaba da mu. Idan kuma babu tambaya sai mai addu'a mai sallah don kowa ya koma gida ya ci gaba da wasu harkoki irin wadda shari'ar musulunci ta yarda da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. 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 In suka shekara, in kuɗin salaran ya shekara? A in kuɗin salaran ka ya shekara ya kai nisabin zakka, za ka ba da zakka. Amma tsarin da waɗansu suke yi ba daidai ba ne. Shi ne sai a ce to, misali, kana karɓan salaran naira 150,000 a kowane wata, sai wani zai ce maka to abin da kuɗinka zai kama miliyan 1.5 kenan a shekara, ko kuma 1,800,000 a shekara.
Sai a ce to tun da haka ne yanzu a kasa 1,100,800 ɗin nan gida 40, nawa ne? Sai a ce kaza ne, to ka cire shi a wannan wata ka ba da, in shekara ta ƙare shi kenan ka huta. Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kaga wancan bai zo ba, bai shigo hannunka ba, sannan kai ma baka da tabba za ka kai watan gobe ballanta na cikon shekarar, kaga ba za a yi wannan ba. Saboda haka abin da yake akwai, in kana karɓar salaranka, muƙaddara a ce kai makiyayi ne kana kiwo, ko kai manomi ne kana noma, ko kai mafarauci ne kana farauta, kana aikin gwamnati ko kasuwanci, sai zama kana waɗannan harkoki, salaranka ana duk wata in ya ƙare sai a jefa maka an kawo ɗinka. Harkar ka ta noma ko kiwo ko kasuwanci ko farauta yana gamsar da kai a harkokinka na gida. Shekara da ta dawo sai aka zo aka duba akawun ɗinka daga Januware 1 ga watan Januware ka fara ajiye kuɗinka, ko kuma 30 ga watan Januware shine lokacin salarin misali, ka fara ajiye kuɗi 2021 misali, sai aka zo 2022 ƙarshen Januware sai aka duba kuɗinka ya kai nisabin zaka da ka ajiye, to a wannan lokaci sai ka ba da zakka. Ka fahimta ko? Amma ba a lissafin doki rano da abin da zai shigo da abin da aka kashe a ce duk a haɗa ya zakka su, wannan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace. Alaikum salam wa rahmatullah.
To akan makallawa nan karin bayani.
Na'am.
In dai ma'aikaci yana karɓan salaransa a wata ya kashe, to babu zakka a kan.
Eh, babu zakka, babu zakka tun da kuɗin bai taru ba. Saboda haka ba za a yi maka, shine kawai na faɗa, ba za a yi maka arin gizon lissafi ba. A ce a'a, ma'ana arin gizon lissafi shi ne ce ai salaranka in aka haɗa a shekara zai kai miliyan. To yanzu a wannan watan da ka karɓa kuɗin zakarka nawa ne? A ce misali a ce 100,000, na ce to cire 100,000, wa'ancan sauran in zo ba zakka kai, babu wannan, babu wannan tsarin. Saboda haka a cikin da al'amari yake kenan, kuma ba wata zakka da aka tsara duk wata mutum zai iya cirewa a salarinsa. Misali ce a ce to an kaddara kuɗin nan naka nisabinsa zai kai nisabi, to nawa za a cire? Sai a ce to za a cire 100,000 ko 120 misali. Sai a ce to a kowace 150,000 ɗin nan nawa za a cire? Sai a muƙaddara a ce to za a cire naira 15,000, muƙaddara bisa misali. To ba za a ce to duk wata ka cire 15,000 ka cire zakar wannan wata ba, wannan babu shi a musulunci. Sai arna, Allah raba mu da kafirci, Allah tsare mai samu dace. Wa alaikum assalam, daga hannun dama. Na'am. Eh? Na'am. Eh. A dukiyarsa ce ai. Yana magana cewa meye hukuncin mutumin da ya ɗauki zakka ya bashi ya ce ya je ya bai wa mutane guda uku, kuma ya san shi da aka aika ya ba da zakkan nan ba shi da kuɗi kuma ana bin sa bai, to me hukuncin wannan? Na ce ai dukiyarsa ce ai. Saboda haka ba ka cewa a bari ka canja tun ina zuwa dai. Eh?
Yana bi shi bashi da ya biya bashi da zakka.
Ok, kai ake bi bashi, ake bin ka bashi, ya zamanto za ka iya cire zakka da dukiya, sai ka cire zakka.
Sai ya cire zakka, sai ya ce shi wanda yake ba ya kira ni a waya ya ce ba mutane.
Eh, ok, to yanzu na fahimta. Wato ma'ana kai da ake bin ka bashi, shi mai bin ka bashin nan mai kaddara a ce yana bin ka 300,000, sai ya zo ya cire zakkarsa ta kama naira 300,000 zai cire a dukiyarsa. Sai ya ce to kai kuma da yake bin ka bashi ɗin nan, je ka cire 300,000 ka bai wa mutane uku a madadin bashin da nake bin ka. Saboda haka kaga yayi kamuwa da zakka kenan. Ya maimakon kuɗin da yake hannunsa ya cire ya ba da zakka, sai ya ce wanda yake bin ka ka cire ka ba da. Haka ne? To wannan ba daidai ba ne.
Sannan shi bai da 100,000.
Ba Ba daidai ba ne, ko kana da shi ma ba daidai ba ne. Don haka idan ka zo cire zakka kana bin bashi, ba ka lissafa zakkar da za ka cire da bashin da kake bi. Saboda haka zakka ba a cire tan ana bin dukiya bashi sai ranar da dukiya ta zo hannunka. A wannan lokacin za ka cire mata zakka. Amma wanda yake hannunka kake mu'amala da shi za ka cire a cikin da wannan al'amari yake. Don haka wasu malamai suna cewa yana da zai iya yiwuwa misali a ce yana binka 300,000, sai ya cire zakka 300,000, sai ya zo ya ce maka to wane ga zakka ta 300,000 na baka, wanda na cire zakka, amma ka biya ni bashi na. Wasu malamai suka ce babu laifi a yi haka. Don haka dama ana ba da zakka don a kuɓutar da wanda zai ci zakka daga damuwa. To kuma duk mai imani ba shi damuwa ne a gare shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi yake cewa hammun bil laili mazallatun bin nahari. Shi ba shi bakin ciki ne da daddare, da rana kuma kaskanci ne. Da zarar ka hango wanda yake bin ka bashi, ko surutu kake a cikin jama'a sai ka ji gaban ka ya faɗi. To saboda haka wannan shine abin da yake akwai, Allah ya sa mu dace. Amma ya ce zamiya ya cire kai na abin nan, kaga bai yi zakka ba, kai ba ka da shi, shi yana ganin ya abin nan ba daidai ba ne. Allah ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri. To ina ganin sai mu yi addu'a da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sau da muka kuskure Allah ya yafe mana. Yi salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا غفار يا ذا الجلال والإكرام. Allah ka tsare mana imanin mu, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu cika da imani. Allah ka gafarta wanda ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Ubangiji Allah ka ji kansu da rahama, maza da mata. Allah ka yafe musu zunubansu da kurakuransu. Ya Allah, mu da muke raye, Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka. Allah ka ƙara wa gidajenmu albarka da iyalanmu. Allah ka ƙara wa shugabanninmu albarka. Allah ka tsare mana su. Allah ka ƙara musu kariya da ɗaukakar daraja. Muna addu'a ta musamman ga shugaban malamai ta ƙasa. Allah ka ƙara masa taimako, Allah ka ƙara masa kariya, Allah ka ƙara masa ɗaukakar daraja, Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa. Muna addu'a ta musamman ga shugaban ƙasa, Ubangiji Allah ka ƙara masa taimako shi ma, Allah ka ƙara masa kariya. Ya Allah, muna roƙonka mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa, muna masa addu'a ta musamman, Ubangiji Allah kai masa kariya, Allah ka ƙara masa taimako da gudunmawa, Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa, Allah ka tsare shi daga aikin da na sani, duk wani aikin Allah shi albarka, Allah ka taimake shi. Allah muna roƙonka tabbatar da shi akan daidai, Allah ka masa jagoranci har zuwa lokacin da zai gama mulkinsa, ka tsare shi baki ɗaya. Allah ka ba shi nasara cikin abin da aka sa a gaba, Allah ka taimake mu. Ya Allah, muna roƙonka gwamnan jihar Borno, gwamnan jihar Borno, muna roƙonka ya Allah ka ƙara masa taimako, ka ƙara masa kariya. Irin ƙoƙari da yake yi da jajircewa da yake ga cewa ya taimaka wa al'umma, Allah ka taimake shi. Ya Allah, muna roƙonka sauran gwamnoninmu na arewa, ka fi mu sanin su sirran wa alaniya. Ya Allah, waɗanda suke na ƙwarai Allah ka taimake su, wanda suke da mummunan manufa Allah ka ba su ikon gyarawa in suna da rabon gyarawa, an ba su da rabon gyarawa Ubangiji Allah ka shiga tsakaninmu da su, Allah ka yi mana maganinsu. Ya Allah, muna roƙonka sojojinmu na Najeriya na ƙwarai, ya Allah muna roƙonka Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja, Allah ka ba su kariya, Allah ka tsare mana su ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka 'yan sandanmu na Najeriya na ƙwarai, manyansu da ƙananansu, Allah ka taimake su. Muna roƙonka Jami'an tsaro na asiri, DSS, CID da CIB da wane ne, duk irin waɗannan na ƙwarai a duk yadda suke, manyansu da ƙananan su, Allah Ubangiji ka tsare mana su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara ɗaukaka daraja. Ya Allah, custom ɗin, immigration ɗinmu, civil defense ɗinmu, da gandarobobinmu, da lauyoyinmu, da likitocinmu, da injiniyoyinmu, da civil defense, da kuma Road Safety, da sauran ma'aikata iri daban-daban daban-daban wanda ba zan iya lissafa su ga baki ɗaya ba. A duk yadda na ƙwarai yake, Allah muna roƙonka, Allah ka taimake shi, Allah ka ba shi kariya, ka ba shi tsaro, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya cikinta. Wannan yanki namu na arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a cikinsa. Wannan yanki namu na gabashin arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Jihar Adamawa, jihar Borno, jihar Yobe, jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Taraba, wayannan gurare Allah ka ƙara mana kariya. Muna roƙonka ya Allah, jihar Katsina, jihar Zamfara, Sokoto, Kebbi da ainihin wato Niger da Nasarawa da Kaduna, matsaloli da suke fama da su, Allah ka tsare musu, Allah ka kare su. Jiha ta helkwatar wannan ƙungiya, jihar Filato, ya Allah muna roƙonka, su ma Allah ka ƙara su zaman lafiya, Allah ka tsare su, Allah ka taimake mu baki ɗaya, ka rufa mana asiri ya Allah. Allah ka ƙara mana ɗaukakar daraja, ka rufa mana asiri baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka manya-manyan 'yan siyasarmu da ƙananansu na ƙwarai, a duk yanda suke, Allah ka taimake su, Allah ka ba su nasara abin da aka sa a gaba na alkhairi, Allah ka ba da gudunmawa, Allah ka ba da cin nasara, Allah ka ba da kariya. Ya Allah, muna roƙonka wato sarakunanmu, manyansu da ƙananansu na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka taimake su, Allah ka ba su kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Talakawa maza da mata na ƙwarai, Allah ka taimake mu, ka ƙara mana ɗaukakar daraja, Allah ka ba mu kariya, Allah ka tsare mu daga dukkan abin da ka iya zamantowa damuwa gare mu. Ya Allah, muna roƙonka masana'o'in hannunmu na ƙwarai, Allah ka ƙara albarka cikin sana'o'insu, Allah ka tsare su, ka kare duk abin da suke aikatawa na alkhairi. Ya Allah, ‘yan kasuwarmu na ƙwarai, Allah ka tsare mana su, ka tsare musu dukiyoyinsu, ka sanya albarka a kasuwancinsu, Allah ka tsare asara ga barin dukiyoyinsu. In ta zo ba makawa, ya Allah muna roƙonka, Allah ka da ita kafara gare su, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi baki ɗaya. Ya Allah, malamanmu da suke karantar da mu a matakai na ilimi daban-daban, a fannonin ilimi daban-daban, ya Allah muna roƙonka na ƙwarai daga cikinsu, Allah ka ƙara wa iliminsu albarka, Allah ka ƙara musu kariya, Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Mu da ake karantar da mu, Allah ka ba mu ikon ganewa, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da ake karantar da mu, Allah ka ƙara mana imani da tsayawa akan daidai. Ya Allah, muna roƙonka dukkan ɓangarorin mutanen da muka ambata miyagu daga cikinsu. Ya Allah, wanda suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon su tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Ya Allah, muna roƙa musu kai, kai ne mahaliccinsu, kai ne mahaliccinmu. Muna roƙa musu kai ya Allah, wanda suke da rabon tuba, Allah ka ba su ikon tuba, in sun tuba Allah ka yafe musu. Wanda ba su da rabon tuba ya Allah cikin wannan mummunan aiki, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka durƙusa da su, Allah ka karya su, Allah ka watsa aniyar su, Allah ka zurɗo su in masu mukamai ne, in masu dukiya ne Allah ka ƙwace ta, Allah ka watsa haɗin kansu, suna cikin ƙasa ne ko a wajen ƙasa, Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka kare mu daga sharrinsu, Allah ka amintar da mu, ka tsare mu. Allah muna roƙonka matasanmu wadda za su zo bayanmu, ya Allah muna roƙonka Allah ka gyara mana zukatansu, Allah ka gyara mana hankalinsu, Allah ka gyara mana ɗabi'unsu. Ya Allah ka sani wayannan matasa namu su ne shugabanninmu na gaba, su ne malamanmu na gaba, su ne alƙalanmu na gaba, su ne limamanmu na gaba, malaman tafsirinmu na gaba. Ya Allah, duk wani aikin alkhairi a cikinsu za a samu na gaba. Ya Allah, Allah muna roƙonka Allah ka shirya mana da su, Allah ka gyara mana su, Allah ka ƙara musu albarka.
Allah ka nesanta su daga sharrin Yahudu da Nasara. Allah ka keɓanto bayi. Shugaban malamai kullum yana ta ƙasa na faɗi, Allah ka keɓo bayi. Muna ƙara maimaitawa da wannan lafazin irin wanda shugaban malamai yake, Allah ka keɓo bayi. Allah ka tsare mu daga dukkan wata musiba ƙarama ko babba. Allah ka amintar da mu, ka zaunar da mu lafiya. ‘Yan uwa marasa lafiya da ba su da lafiya, suna asibitoci ko suna tafiya da abin ajika ko suna gida a kwance, ya Allah muna roƙonka, Allah ka warkar da su. Bayan Allah da suka himmatu wajen fita waje da wanda suka fita waje don neman magani, Allah ka halatta aje ko ina a neman magani da bai saba ma shari'a ba. Allah ka ba su lafiya, Allah ka dawo da su lafiya. Daga cikinsu akwai daraktanmu na wannan jiha, Allah ka ba da nasara a wannan tafiya da aka yi, Allah kuma ka warkar, Allah ka tabbatar da mu cikin alkhairi. Ya Allah muna roƙonka ka rufa mana asiri, ka amintar da mu wannan damuna da muke ciki. Allah ka ƙara mata albarka. Ya Allah mun hango alkhairi a iya ganewar mu a cikin wannan damuna, Allah ka tabbatar da alkhairi. Allah ka tsare mu daga dukkan damuwa da matsaloli. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Allah ka zauna da mu lafiya. Ka tsare mu ya Allah, ka tsare mana gidajenmu, ka tsare mana anguwanninmu, ka tsare mana garuruwanmu, ka tsare mana jihohinmu da ƙasarmu gabaki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka, Allah ka tsare mana masallatanmu, ka tsare mana makarantunmu, ka tsare mana kasuwanninmu, ka tsare mana asibitocinmu, ka tsare mana dukkan wani guri da muke gabatar da ayyukan alkhairi a ciki wanda ka yarda da shi. Allah ka tsare mana irin waɗannan gurare. Ya Allah, haramaini Makka da Madina, Allah muna roƙonka, Allah ka kuɓutar da su daga sharrin Yahudu da Nasara. Allah ka ƙara musu ɗaukakar daraja. Ya Allah, duk waɗanda suke jagorantar al'umma suke neman su kawo wata dasisa ga musulunci a ƙasar musulmai ko a wata ƙasa ta daban, ya Allah ka yi mana maganinsu. In suna da rabon gyaruwa kuma Allah ka gyara su. Allah ka rawa mana asiri baki ɗaya. Mu ƙara karanta salatu annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Fatiha, da fatan duk abin da muka roƙa Allah ya amsa mana na alkhairi, na sharri kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ya Allah muna tawassuli da wannan aiki da muka gabatar da wanda muka kaddara za mu yi. Ya Allah akwai abubuwa da muke buƙata a gare ka don taimakawa addininka. Allah muna roƙonka, Allah ka taimake mu ka ba mu nasara. Allah ka taimake mu ka ba mu nasara. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu nasara. Allah ka fi mu sanin abin da muka kudurta na alkhairi. Allah ka ba mu gudunmawa a ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.